National Youth Alliance duk gaba ɗaya muna da tsari a Najeriya gaba ɗaya. Kuma yanzu dalilin da ya saka muna so mu wayar da mutane matasa kai cewar duk wani ɗan takara da yake neman takarar shugabancin ƙasa su yi watsi da shi. Wanda ya kamata kawai su sa a gaba shine Ambassador Aliyu bin Abbas, ɗan takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyyar ADP. Shine jirgin fitan matasa, shine jirgin fitan duk wani talaka a Najeriya. Domin kamar yadda nake faɗa, matashi ba zai sami 'yanci ba in dai zai ci gaba da banga siyasa ya nuna cewa shi bai ma kai ba. To magana ta gaskiya, lokaci yayi da za a ba mu dama. Ambassador Aliyu bin Abbas shine jirgin fitan matasan Najeriya. Sunana Injiniya Kabiru Ahmad Kwalli, member Nigerian Society of Engineers, member Nigerian Institute of Electric Electronics Engineering, kuma ni ne shugaban ƙungiyar matasa ta National Youth Alliance a reshen jihar Kano, kuma mataimakin shugaban jam'iyyar ADP a reshen jihar Kano.
Tun daga lokacin da ita wannan ƙungiya taku ta matasa take ta yunƙurin shiga ta zama jam'iyya ta siyasa, ba ku samu dama ba sai ga ku a cikin jam'iyyar ADP, har an kai ga fitar da 'yan takarkaru, gashi a ɗaya daga cikin ku ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Shin yaya kake gani manufofi da kuma irin tsare-tsaren da kuka ɗauko a waccan tafiya taku ta matasa a cikin wannan jam'iyya ta ADP?
To, manufofinmu na ita a waccan ƙungiya tamu ta National Youth Alliance, mun kalle su ne muka zo muka zuba su a cikin jam'iyyar ADP. Duba da ita jam'iyyar ADP, mun ga manufofinta suna da alaƙa da manufofin ƙungiyar mu ta National Youth Alliance. Wannan dalilin ne ya saka shugabanmu Ambassador Aliyu bin Abbas ya ga dacewar mu shiga ita wannan jam'iyya ta ADP, domin muna gani za ta ba mu dama. To alhamdulillahi, kuma a laya ta yi kyan rufi. A shiga mu jam'iyyar ADP, an samu adadin yawan mambobi da suka shiga jam'iyyar ADP, musamman matasa. Kuma alhamdulillahi, shi wannan shugaba namu Ambassador Aliyu bin Abbas ya tsaya takarar shugaban ƙasa a ita waccan jam'iyya. Kuma alhamdulillahi, kwana 2 da suka wuce Allah ya bashi nasara, wanda shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa a ita wannan jam'iyya tamu.
Menene abubuwan da za ku tallata shi ambasada da a takararsa ta shugaban ƙasa, duba da irin 'yan takarkarin da zai goga da su?
To, Ambassador Aliyu bin Abbas matashi ne ɗan kishin ƙasa. Su ma manyan sun riga sun sani. Matashi ne ɗan kishin ƙasa, mai son cigaban matasa, mai son kishin Najeriya. Domin yana daga cikin matasa, dan a Najeriya a yanzu ba wanda matashi mai ƙoƙari, gwarzo, mai tasiri, muryarsa tana amo a ɓangaren matasa kamar Ambassador Aliyu bin Abbas. Wannan shine daga cikin abin da za mu tallata shi da shi. Kuma Ambassador Aliyu bin Abbas mutum ne mai tausayi, mutum ne mai son cigaban mutane, mutum ne mai tausayin marayu, mutum ne mai tausayin na ƙasa. So muna da abubuwa da yawa da za mu tallata Ambassador Aliyu bin Abbas. Illa dai kawai lokaci zai zo idan an ba da dama a fara kamfen, insha Allah muna da abubuwa bila adadin da za mu tallata wannan ɗan takara namu.
A lokutan baya ita wannan ƙungiya taku ta sha fuskantar suka na cewa akwai wasu dattijai ko kuma manya waɗanda suke riƙe da madafun iko da suke ɗaukar nauyin ku domin kawo naƙasu ga gwamnati ko kuma wasu daga cikin jam'iyyoyi da suka yi ƙarfi a ƙasar nan. Shin ina wannan maganar take? Saboda ya zuwa yanzu kun samu takara, wataƙila a iya cewa kuma kun fito ne 'yan ɓata ruwa ba don a sha ba.
To ai dama duk abin da yake da tasiri dole zai fuskanci suka a idanuwan wanda suke gani kamar su abin ba zai musu daidai ba. Amma kowa ya riga ya sani, a ƙungiyar National Youth Alliance tun a wancan lokacin tafiya ce ake yin ta domin ci gaban matasa. Kullum abin da muke kalla shine ta yaya matasa za su shiga a dama da su a cikin harkokin gwamnati da siyasa. To amma in ka duba za ka ga matasa an bar su a baya. Kullum wasu mutane ne suke ake jujjuyawa, wani cycle ne wanda su su kaɗai ne suke jujjuyawa daga wannan, wannan in ya riƙa ya ba wannan, wannan in ya riƙa ya ba wannan. To magana ta gaskiya, lokaci yayi da mu muke ganin ya kamata waɗannan mutanen dattawan nan su sakarwa matasa domin mu ɗana mu ma. Domin in ka kula, su waɗannan mutanen da muke gani cewa suna ta jujjuya harkokin gudanarwar ƙasar a hannunsu, duk lokacin da wani yake gani ya kamata ya zame sai ya turo ɗansa. To mu ba iyaye ne suka haife mu ba?
Najeriya tamu ce, mu ba bayi ba ne, kuma da yawa cikinmu wasu Allah ya ba su fikira ta yadda za su jagoranci al'umma. To don me yasa ba za a ba mu dama ba? Wannan dalilin ya saka maka cewa ya kamata mu fito a gan mu, kuma in Allah ya so da Allah zai ba mu nasara a dukkan matakai da muke nema.
Wannan tsarin naku, tafiyar matasa, ƙudure-ƙuduren ku don matasa, sannan kuma a ɗan takarar ku matashi. Shin ya zuwa yanzu matasan Najeriya sun fara fahimtar inda kuka dosa domin ba ku haɗin kai a gudu tare a tsira tare?
Eh, wanda suka fahimta sun fuskanta, musamman kudu da arewa. Kamar yadda na gaya maka, National Youth Alliance duk gaba ɗaya muna da tsari a Najeriya gaba ɗaya. Kuma yanzu dalilin da ya saka muna so mu wayar da mutane matasa kai cewar duk wani ɗan takara da yake neman takarar shugabancin ƙasa su yi watsi da shi. Wanda ya kamata kawai su sa a gaba shine Ambassador Ali bin Abbas, ɗan takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyyar ADP. Shine jirgin fitan matasa, shine jirgin fitan duk wani talaka a Najeriya. Domin kamar yadda nake faɗa, matashi ba zai sami 'yanci ba in dai zai ci gaba da banga siyasa ya nuna cewa shi bai ma kai ba. To magana ta gaskiya, lokaci yayi da za a ba mu dama. Ambassador Ali bin Abbas shine jirgin fitan matasan Najeriya.
Wani saƙo injiniya zai bayar daga ƙarshe?
To, saƙona shine matasan Najeriya su hankalta, musamman matasan jihar Kano. Abin da ya sa ne mutum na ambaci jihar Kano, jihar Kano ita ce cibiyar siyasar Arewa. Saboda haka ya zama wajibi mu yi abin da duniya za ta kalle mu cewar kowa da kowa zai kalle mu a matsayin wasu mutane da mu ma muka san 'yancin kanmu, muka san me muke a rayuwa. Kuma ina jan hankalin matasa gaba ɗaya da a fito a mara wa Ambassador Ali bin Abbas baya domin mu samu nasara a takararsa ta shugaban ƙasa.